Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Kawai sai ya ƙara dukawa a gaban Sarki Darbuza ya ce, "Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa ni a addinina haramun ne wani abu ya shiga tsakaninka da matata ta sunna, ma'ana ba zan iya mallaka maka matata ba. Wannan babban laifi ne a wajen Ubangijina." Ko da Sarki Darbuza ya ji wannan batu, sai ya bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙar girgiza dakalansu kenan. Hankalinsa ya ƙara dugunzuma fiye da farko. Sarki Darbuza ya juyo a fusace, ya dubi waɗansu dakaransa da ke tsaye a gefe ɗaya ya ce, "Ku kama shi, ku ɗaure shi, kuma ku je ku fito mini da matar tasa." Nan take dakarun suka cika wannan umarni. Dakalansu yana ji yana gani a gaban idanunsa ya yi wa matarsa fyaɗe. Al'amarin da ya sa matar ta haɗe zuciya ta sulale a ƙasa matacciya kenan. Shi kuwa da kalansu sai ya fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki, ya kama hailala yana mai kai kukansa ga Allah. Sarki Darbuza ya sa dakarunsa suka tasa ƙiyar da kalansu. Ana dukansa ana yi masa korar kare har aka fitar da shi daga ƙasa. Tun daga ranar da aka kori da kalansu, sai masifu da bala'i iri-iri daban-daban suka addabi Sarki Darbuza. Cikin kwanaki 6 sai da ya kasance an rasa gane abin da yake damun Sarki Darbuza, har ta kai cewa baya iya fita ko ina, har ta kai cewa duk mutanen ƙasarsa suna tsananin tausaya masa a bisa wannan lamari. Lokacin da Sarki Darbuza ya fahimci ya shiga tsaka mai wuya, sai tara gaba ɗayan 'yan majalisarsa domin su shawarce shi akan wani al'amari da ya addabe shi. Ko da suka ji haka, sai kowannensu ya faɗa cewa lallai sai ya aika a kirawo masa Boka Kailanu, shi kaɗai ne zai iya gano dukkan abin da yake damunsa. Yayin da Sarki Darbuza ya ji wannan batu, sai aika aka kira masa Boka Kailanu ya zo a gabansa. Sarki Darbuza ya dubi Boka Kailanu ya ce da shi, "Ya kai babban Boka Kailanu, ka sani cewa 'yan majalisata sun shawarce ni da na sanar da kai, wanda ina da masaniyan za ka sama mani mafita akan abin da ya addabe ni." Yayin da Sarki Darbuza ya zo nan a zancensa, sai Boka Kailanu ya ɗaga masa hannu alamar ya dakata. Ya riga ya san duk abin da yake damunsa. Boka Kailanu ya bushe da dariya, ya daɗe yana yi har sai da ya yi mai isarsa, sannan ya ɗaura fuska kamar bai taɓa fara'a a rayuwarsa ba. Al'amarin da ya matuƙar kiɗima Sarki Darbuza kenan. Ya dubi Boka Kailanu ya ce da shi, "Ina dalilin wannan dariya taka, alhalin muna cikin tsaka mai wuya?" Ko da Boka Kailanu ya ji wannan batu, sai sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ya dubi Sarki Darbuza ya fara da cewa, "Hakika ya kai Sarki Darbuza, ka aikata wani babban kuskure, wanda duk wannan wahalhalu da masifu da suke addabarka sun samo asali ne sakamakon wani mutum da ya zo wannan ƙasa kai wa matarsa fyaɗe, wanda saboda haka ne matar tasa ta haɗe zuciya ta mutu, shi kuma ka kore shi. Ka sani ya kai Sarki Darbuza, wannan mutum ya kasance ma'abucin wani baƙon addini ne, wanda a duk lokacin da suka roƙi Ubangijinsu yana amsa musu, kuma duk wanda ya kasance ɗaya daga cikin masu wannan addini baya tsoron mutuwa. Sun kasance masu tsananin taurin rai da ƙarfin zuciya. Duk lokacin da suka tunkari wani al'amari, sai sun cimma burinsu a kansa, ko da kuwa za su rasa rayuwarsu ne akan wannan lamari. Ina mai tabbatar maka da cewa idan duk duniya mutane da aljanu za su haɗu, babu wanda yake da ikon fidda kai wannan masifa da ka shiga, har sai ranar da ka nemo wannan mutum ka ba shi haƙuri, ya yafe maka wannan zalunci da kai masa, sannan za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Idan kuwa ba haka ba, to har abada zuri'arka sun gama yin sarauta a wannan ƙasa tamu." Yanda Sarki Darbuza ya ji wannan batu, sai ya kamu da tsananin tsoro da fargaba, hankalinsa ya dugunzuma. Nan take ya sulale ƙasa a sume. Bai farfaɗo ba sai da Boka Kailan ya yayyafa masa ruwa sannan. Ko da Sarki Darbuza ya sake haɗa idanu da Boka Kailanu, sai fashe da kukan takaici.
Sai wani lokacin ne ya yi nadamar al'amarin da ya aikata da kansa, yana mai yin da na sanin kasancewarsa azzalumi mara tausayi. Da Boka Kailanu ya fahimci Sarki Darbuza, sai ya yi duba zuwa gare shi yana mai cewa da shi, "Ya kai Sarki Darbuza, hakika na tanadar maka mafita kan wannan lamari a bisa sharaɗi ɗaya." Sada Sarki Darbuza ya ji wannan batu, cikin tsananin ƙagauta ya dubi Boka Kailanu ya ce, "Maza ka sanar da ni wannan sharaɗi, komai wahalarsa ina mai rantsuwa da karagar mulkina zan kiyaye koma menene ake buƙata." Boka Kailanu ya ce da shi, "Muddin kana so ɗanka Zabtalarutu ya gaje ka da dukkanin jikokinka su ci gaba da sarautar ƙasar nan har abada, dole sai ka ɗauko sandar tsafin da kakanka Sarki Marutul Asmar ya sana'anta ya aji a cikin wannan dogon ɗakin tsafinsa da ke cikin gidan sarautar nan." Yanda Sarki Darbuza ya ji wannan batu, take hankalinsa ya dugunzuma fiye da koyaushe, sai ya sunkuyi da kansa kas yana nazari. Zuwa can ya ɗago kai ya dubi Boka Kailanu ya ce da shi, "Ka riga ka sani kakana ya faɗa cewa bayan mutuwarsa babu wanda zai samu nasarar ɗauko sandan nan da yin amfani da ita sai bayan shekaru 100, kuma duk tsananin naci da kwaɗayin mallakar wannan sanda babu irin wanda mahaifina bai yi ba har ya rasa rayuwarsa. Da ya matsa bisa dole sai ya mallaki wannan sanda da ke ajiye a dogon ɗakin nan. Saboda haka ni na haƙura, ba kuma zan yi wani yunƙurin cewa lallai sai na mallaki wannan sanda ba, kuma zan ci gaba ne da neman inda dakalansu ya shiga a duniya, na ba shi haƙuri bisa zaluntar shi da na yi, na kuma faɗa masa cewa na yi matuƙar nadama akan abin da na aikata masa." Tun daga wannan rana sai ya kasance al'adar Sarki Darbuza ita ce duk sa'ad da ya samu labarin wasu baƙi sun sauka a ƙasarsa, sai sa a tambaye su ko suna da masaniya akan inda dakalansu yake a duniya. Sai da Sarki Darbuza ya share wata ɗaya cif, amma bai samu wanda ya san dakalansu ba. Ko da Sarki Darbuza ya tabbatar wa kansa cewa tasu ta ƙare, sai ya kasance wannan lokaci ya ƙanƙance yana daɗa tsanewa a kowace rana, har ta kai cewa ramewarsa ta kai ya zama kamar yaro ɗan shekara 4. A wannan lokacin kuwa baya gane duk mutanen da ke zuwa kansa. A wata ranar Lahadi aka wayi gari da safe Sarki Darbuza ya mutu. Aka naɗa Sarki Zaftalarutu ya ɗare kan karagar mulkinsa. Ita dai wannan sanda da Sarki Marutul Asmar ya sana'anta ta kasance hatsabibiyar gaske. Duk tsananin ƙarfin tsafin kowane boka ya kasance yana mai matuƙar shakka da jin tsoron duk wanda yake tare da ita. Domin kuwa duk irin tsafin da aka yi wa mutum, da zarar an ɗan buga masa ita a take sai ya warke kamar babu abin da ya taɓa samunsa. Haka kuma kowane tsafi baya tasiri ga duk wanda yake tare da ita. Wannan shine dalilin da yasa Sarki Marutul Asmar ya gallabi duk matsafan duniya, suka kasance masu tsananin shakkarsa da bin duk wani umarni nasa. Lokacin da Boka Gayyar ya zo nan a zancensa, sai da Wara ya dube shi ta cikin wannan masaki da ke a gabansa ya ce, "Ya kai Boka Gayyar, shin yanzu ya za a yi na mallaki wannan sanda? Alhalin shekaru 100 da Sarki Marutul Asmar ya ambata cewa sai sun cika za a samu sa'ar ɗauko ta, lokacin bai zo ba." Ko da jin wannan batu sai Boka Gayyar daga cikin wannan masaki ya fashe da dariya, ya daɗe yana yi kamar ba zai daina ba. Al'amarin da ya ƙarfafa wa da ƙarfin zuciya kenan na kan ya daɗa zage damtse, duk rintsi da tsanani sai ya mallaki wannan sanda. Boka Gayyar ya ce da shi, "Ya kai da Wara, ka sani cewa kwanaki 10 da suka gabata wannan wa'adi ya cika. Za ka iya bin duk wata hanya da za ka yaudari Sarki Zaftalarutu ka samu ya baka dama ka shiga cikin wannan dogon ɗaki. Za ka tarar tun a farkon wannan ɗaki akwai wani ƙaton akwati wanda tsayinsa da girmansa ya kai wani ƙaton ɗakin da za a iya sa mutum 1000 a ciki. Akwai wata ƙatuwar ƙofa da za ka gani a jikin akwatin. Ka sa hannu ka buɗe ta. Tun kafin ka shiga cikin wannan akwati sai ka ɗauki gaba ɗayan numfashinka har tsawon daƙiƙa 160. Kuma kada ka kuskura wannan lokaci ya yi ba tare da ka samu nasarar ɗauko wannan sanda ba. Domin kuwa mutuwa za ka yi, ba za a sake tada labarin rayuwarka ba. Taka ta ƙare kenan. Duk irin abubuwan da ban tsoro da al'ajabin da za ka gani, kada ka tsorata ko kaɗan. Ka nutsu kana mai yunƙurin aikata abin da ka shiga wannan akwati domin ta." Ko da Dawara ya ji wannan batu, take sai sallama da Boka Gayyar ya koma ga Sarki Zaftalarutu. Sarki Zaftalarutu yana ganin Dawara Sai tare shi yana tambayar shi wannan bincike da ya yi. Ya Dawara, ya labarin wannan bincike naka, shin an dace ko kuwa? Dawara ya yi murmushi sannan ya ce, hakika al'amarin wannan kogon ɗaki da kakanka ya yi hani da cewa kada a kuskura a shiga cikinsa, sai bayan cikar shekara 100 da mutuwarsa. A bisa bincike na, na gano cewa akwai wani babban al'amari a cikin wannan akwati wanda duk duniya ni kaɗai ne zan iya shiga wannan ɗaki na gano maka ko menene mahaifinka baya so ka gani sai wannan wa'adi ya cika. Yayin da Sarki Zaftalarutu ya ji wannan batu, take ya amince da duk bayanan Dawara, kuma ya haƙiƙance kan cewa zai iya da duk abin da ya faɗa. Sarki Zaftalarutu ya ja hannun Dawara ya kai shi har gaban wannan dogon ɗaki. Sarki Zaftalarutu ya tsaya a bakin ƙofa ba tare da ya kusanci akwatin ba. Shi ko Dawara sai ya danna kai ba tare da fargabar komai ba. Ya shaƙi iska mai yawa kafin ya shiga, sannan ya tunkari wannan ƙaton akwati da Boka Gayyar ya ladabta masa. Dawara ya sa hannu ya buɗe ƙofar shiga cikin akwatin mai kamar ƙofa ta wani ƙaton gida. Lokacin da Dawara ya shiga wannan akwati, nan take ya samu kansa a wani ƙaton fili. Daga can gabansa ya hango wani ƙaton gida, don haka sai ya tunkari gidan yana mai gaggautawa da azama domin ya samu sa'ar ɗauko sandar kafin wa'adin da aka ɗiba masa ya cika. Dawara yana fara tafiya sai ya arba da wata wuta ta nufo shi gadan-gadan za ta ƙona shi. Bai damu ba, ya ci gaba da tafiyarsa, ya keta ta cikin wannan wuta ba tare da ta ƙona shi ba. Haka kuwa kafin ya kai wannan gida, wani ƙaton zaki ya taso masa yana gurnani. Zakin ya buɗe zaƙo-zaƙon akaifinsa ya dako wani wawan tsalle da niyyar ya taushe Dawara ya hallaka shi. Ko da Dawara ya ga wannan bijimin zaki, sai ya kau da kai ga barin kallonsa. Yayin da wannan zaki ya zo dab da shi ba tare da ya ci tsoronsa ba, take zakin ya tarwatse ya zama ƙasa. Sa'ad da Dawara ya kusan zuwa wannan gida, sai ga wata kyakkyawar yarinya tsirara ta nufo shi tana mai kiransa gare ta. Yayin da Dawara ya kalle ta sau ɗaya bai sake kula da ita ba, har ya ƙarasa ƙofar wannan gida, ya sa hannu ya buɗe tare da shiga ciki. Lokacin da Dawara ya shiga cikin wannan gida, sai kawai ya ga ana ta harbo masa ruwan kibiyoyi ta ko'ina ba adadi. A nan ma bai yi ko gizo ba, sai ma ya daɗa sauri yana mai kusantar hatsabibiyar sandar da ya zo ɗauka. A lokacin da ya ganta rataye a jikin bangon wannan gida da ya shigo. Duk kibiyar da ta zo sai ta cike a jikin Dawara ta fita ba tare da ta cutar da shi ba. Dawara ya sa hannu ya ɗauki wannan sanda, sai gaba ɗayan wannan gida ya ɗauki raurawa yana girgiza kamar zai tsage gida biyu. Kuma a daidai wannan lokaci ne Dawara ya soma galabaita sakamakon daɗewa da bai shaƙi numfashi ba. Nan take ya soma tangaɗi kamar wanda ya sha giya, sai kawai ya shiga a guje yana mai tsala gudu da matsanancin ƙarfinsa domin ya samu ya tsira daga halaka. Dawara yana fara wannan gudu sai ji wannan sanda ta yi masa wani irin nauyi da ya ji ba zai iya ci gaba da ɗaukar ta ba, don haka ya sake ta. Sandar ta yi wani haske, nan take ta rikiɗe ta zama wata irin guguwa mai tsananin ƙarfin damtse. Ta ɗauki Dawara ta fito da shi daga cikin wannan gida. Take wannan guguwa ta sake rikiɗewa a karo na biyu ta zama sanda. Dawara ya shaƙi numfashi sannan ya lura da Sarki Zaftalarutu da yake tsaye a kansa yana kallonsa. Ko da Sarki Zaftalarutu ya ga Dawara tare da wannan sanda, sai ya sa hannu da niyyar ya ƙwace wannan sanda. Kamar an yi wa wannan sanda umarni, take sai ta daki hannun Sarki Zaftalarutu da tsananin ƙarfin gaske. Sarki Zaftalarutu ya yi ihu da kururuwa da ƙarfi, kuma wannan ihu da ya yi shi ya janyo hankalin dukkanin dakarun da ke ciki da dukkanin dakarun da suke kusa suka yi wuta domin ganin halin da sarkinsu yake ciki. Lokacin da Dawara ya ga dakaru sun yi masa ƙawanya, sai ƙyalƙyale da dariya, ya sa hannu ya shafi wannan sanda tasa da ke hannunsa. Nan take sai sandar ta rikiɗe ta zama.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.